Sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba. Laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifita ƴaƴaye kawai ba. Shi dai ɗa na kowa ne, ba ni na faɗi ba, da ni na faɗa da ba zan kai ma gaci ba. A kyautata rayuwa ba halin gudu ba, idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne da
Ah, ya Allah jan Allah. Aje na ga wani hoto ya shigo na wani yaro mai dan kumatu kumatu haka. Oh, okay, na gane. A mai aikata wannan mamunti nawa ne, Alhaji? Okay, wani ƙauyen Hayin Malam. Eh, na ji ana faɗarsa da wajen gabas gabas nan ba. To shikenan. Salisu ko? Tun daɗe nake neman ka dama, har ƙauyenku Hayin Malam naje domin in kashe ka. To ban kashe ka ba sai ana na haɗu da kai, yau zan gama da kai.
Ya aka ka sani, kuma me ma ya kai ka ƙauyen mu?
Ok, mamaki ma kake yi? To kana cikin jerin mutanen da aka ban kwangilar da zan kashe tare da kai da Bahijja. To yau kuma ga ka a gabana, yau du zan ƙarar da ku in tabbatar ba ku a bayan ƙasa.
Idan ka isa, kana ji kai namiji ne, ka taɓa wani daga cikinmu.
Kai hanni za ka duba ka faɗa haka? Za ka iya faɗa da ni? Eh?
A hakan ne kake ganin za ka iya yin faɗa da ni? Da ka sake na yi arba da kai, wallahi da sai dai a dawo da gawarka.
Na ji ya ce a Hayin Malam kake. Mahaifina ɗan garin nan ne. Tun da ya dawo daga can bai koma ba.
Hello? Wa ke magana?
Bahijja ce, Bahijja. Sunana Malam Inusa.
To sannu, ina wuni?
A'a, ba lokacin gaisuwa bane yanzu, Bahijja. Ba lokacin gaisuwa bane, kin gane ko? Yanzu rayuwata tana cikin haɗari saboda na fara gaya miki gaskiya.
Haɗari kuma?
Ainihin sunan mahaifinki, kamar yadda na gaya miki, Alhaji Sunusi ba mahaifinki. Ainihin sunan mahaifinki Alhaji Babangida. Alhaji Babangida mutumin wani ƙauye da ake cewa Hayin Malam.
Tabbas akwai ƙanin mahaifina mai suna Babangida da ya shigo birni shekara da shekaru bai koma ba.
Idan haka ne kenan, kai ɗan uwana ne, Salisu. Tabbas kai ɗan uwana ne.
Tabbas Alhaji ya yi yunƙurin sawa a kashe ni tun ban san komai ba. Ina jin ku, me yake tafa da ku?
Na zo ne yi bincike akan ahalin Babangida. An ce kai kaɗai ne wanda ka rage a cikinsu.
Haka ne, amma ka san inda yake ne? Zancen banza kenan. Tunda baka san inda yake ba, me amfanin zuwan naka?
A'a, wannan wata magana ce daban.
Gaskiya ne.
Idan muka yi bincike aka san inda yake, za a sanar da kai.
To, Allah ya sa a gano inda yake. Yau yaushe rabona da in ga baban gida da idanuna, ni wallahi har na manta.
Idan ba za ka damu ba, za mu ɗauki hoto tare da kai.
To me amfanin haka?
Shi ne zai tabbatar da cewa na zo na yi bincike kamar yadda aka sani.
To amma abin da nake so in tambaye ka, shi wancan wanda ya aiko kan yana da alaƙa da shi ƙanin mahaifin na?
Ni ma ban sani ba ko suna da alaƙa da shi, wannan dai shine iya abin da aka sani. Ba a yi min ƙarin bayani ba, saboda haka duk abin da zaka tambaye ni ba lalle ne in sani ba.
Burinsa ya cinye dukiyar da mahaifinki ya bar miki domin kada ya samu wanda zai tanka masa.
Abba ba shi da imani, ya kamata mu yi nesa da shi. Ni yanzu burina ya cika. A bar masa dukiyan kawai ya je ya cinye, tunda na samu ɗan uwana.
Bahijja, duk da haka ya kamata mu sanarwa da 'yan sanda domin su san halin da ake ciki. Idan ka isa, ka cika kai jarumi ne, ka taɓa ɗaya daga cikinmu. Daga kai har ubangidan naka ba wanda nake jin tsoro ko shakka.
Haka ka ce?
Kashe shi Salisu, kashe shi, kashe shi Salisu, Salisu kashe shi.
Sunana Inspector Khalil Umar daga Area Command. Mun zo mu tafi da kai saboda muna so za ka amsa mana wasu tambayoyi.
Ban gane ku tafi ba. Ofisa, wace irin magana kake yi? Inspector kake kuwa? Mene za ku tafi da ni?
Malam, in mun je can za ka amsa mana duk wasu tambayoyi da muke buƙata.
Kaga, Inspector, ba ku da wani hurumi da za ku zo ku kama ni a cikin makaranta. Saboda hukumar makaranta ce take da haƙƙin danka ni a hannunku kuma wani abu ne ya faru. Don me
Kaga, malam, nan fa hukumar 'yan sanda kake magana da su ba hukumar makaranta ba.
Shi yasa nake gaya muku ai, ba ku da hurumin da za ku kama ni a nan gurin.
Malam, in mun je can za ka amsa mana. Ok, wai shin ma wace ce Zinatu?
Zinatu kuma?
Ƙwarai Zinatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ofisa?
Kofar Audu, kama shi.
Abba, semester nan akwai ƙura. Duk wani course da ka sani wanda muke yi ko credit unit fa za mu yi exam fa.
Gaskiya akwai ƙura, amma ka san me? Ni duk ba ma nan ba. Wai ya batun wannan case ɗin ne na Salisu Hashim? To na yarinya ta mai
Ba na ni maganan ma wannan case ɗin ba na so, amma raina ya ɓaci. Saboda a yanda na ga an fito da Salisu Hashim bainan nasu fa an ci kuma shi. Wai wannan yarinyar Zinatu wai yau faɗi. Yar iska yarinyar nan.
Kai, gaskiya wannan ba zai ba. Salisu Hashim ba zai taɓa wannan abun ba.
To ai mu aka cuta, an fa kore shi yanzu da maganar da nake ma an kore shi wallahi.
Mutumin arzikin a makarantar nan.
Ka duba wannan lissafin da ma ba gane ba shi yake fantin wannan din.
Shine mana abu in ba mu gane ba za mu je mu tutorial akai mu gane sosai.
Ka gane? Ni akwai kitimurmurar da na shirya wa yarinyar nan, billahi lazi sai mun mata abin da kai sai mun keta mata mutuncinta wallahi.
Dole ne ai. Dole.
Mutuncinta ba sai mun keta mata wallahi.
Abin da ta shuka in Allah da ta girbe shi da hannunta.
Wannan sai ta mu za mu girbe mata ai.
Ƙarfe 2 saura minti 1 daidai.
To ai yanzu nan za ka tsaya.
Za ta
Kai ga ta nan wallahi.
Haba.
Na rantse da Allah. Da Allah shirya.
Lallai wannan yarinya yau za ta gane Allah ɗaya ne. Kita ɗan
Ke Zinatu.
Tsaya, tsaya, Allah tsaya.
Wai ko har rashin kunyan ku ya kai ina tafiya ku zo ku tsaye da ni, kai ba ka da mutunci.
Ke su waye za su miki?
Dalla dakata min, yi min shiru.
Ni ke so dalla?
An ce maka kai waye?
To ke wace ke?
Ku kiyaye ni.
In ban da ma kira.
Bai kamar ya? Ban gane ba.
Za ki gane, za ki gane tukunna.
Ki tuna fa mu nan fa daga mu fa sai ke fa.
Ke cewa?
Ka ga malam, kar ka ne muka gaya min magana, ka ji ko? Ni ba tsaran ku ba ne da zan zo ina tafiya ku kama ku wani tsare ni.
Wallahi yau sai kin girba abin da kika shuka.
Me na shuka?
Salisu Hashim ɗan department ɗin mu, shirin fyaɗen da kika masa, wallahi yau sai kin girba abin da kika shuka. Ki dalla saurara da Allah.
Za ki gane ba.
Buga ni kina. Ke.
Ka gane? Ai na gane ku wallahi. Na gane.
Gane ku wallahi. Ba mu ba ne, ba ki gane mu ba.
Ba ƴan department ɗin mu ba ne.
Ba mu ba ne.
Wallahi na gane.
Wuce, ba ki gane ba, wuce.
Mina.
Da Allah ku ya
Ki wuce ba.
Minan da Allah. To wuce minan da Allah.
Wuce ma ki ga
Ba ki wuce ba sai na zabga. Minan da Allah.
Ai.
Minan mana. Wuce mana. Zan tafka miki fa kina. Minan mana.
Ke
Ba za ki.
Wai ai ka san ni mahaukaciya ce.
Eh to ai mu ma mahaukatan ne.
Ba mu da hankali mu ma. Ba mu da hankali.
Je inan da Allah kina wani gaya mana wani magana.
Wuce mana wuce.
Na zabga miki. Inan da Allah mu je.
Wallahi
Ba za ki je ba ne? Mu je mana.
Alhamdulillah. Duniya sabuwa. Astagfirullah, ni na san wacce addu'a ce za ta kawo ƙarshe na Allah na tuba. Cika baki na wallahi ba cika baki ba ne. Hajiya! Zo, nishaɗi nake yau. Ki zo ki ji labarin zuciyata tana gaya mun hauka. Ta ji na yi kuɗi da na yi kira uku bata ansa ba. Na'am. Naira. Ha Allah mun gode. Hajiya, haka mai kuɗi yake jin girman kai. Wallahi jina nake wani kamar kowa ma ya bi na baya. Kuma hakan ne ba. Kowa sai ya bi na baya. Allah hajiya. Yanzu ba ban san iya kuɗi na ba ne. Inda sukunin kallo a lahira za a yi kallo. Na so a ɗaukar mun inusa sanda za a kashe shi. Kwaikwaiwa. Ruwa ta sha dukkan musulmi. Lafiya? Lafiya?
An turo mu ne mu zo mu tafi da kai.
Ku tafi da ni aka da ni. Ina takardar shaida ba ta nuna ba.
Muna da sanarwa da aka turo mu da ita.
Hajiya duba mu. Kin san ni ba Muhammadiya ba boko.
Zancen haka yake.
Oh, daga wani police station.
Alhaji, wai me takamar ya kamata ka sani kaf garin nan yanzu baka da wani sauran mutunci gari a idan mutanen garin nan. Kowa ya san me ka aikata. Shi yasa muka zo mu tafi.
Waye kai?
Ni? Ni abokin Salisu ɗan Sani ne wanda ka sa aka mai shaida har aka kore shi daga makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan ba ku musu.
Ofisa, wani sai wani muke ne. Idan ba zai tafi ba ko da ƙarfi mu tafi da mutumin nan ma.
Ranka ya daɗe. Ina mai baka shawara tashi saboda duk abin da zaka faɗa yanzu zai iya zama hujja ne a kanka. Saboda haka halin halin ka tashi.
Ba mu da kuɗin da za mu iya ɗaure ka, amma muna da ilimin da za mu sa a ɗaure ka. Ka sa an yi min ƙazafi, abin da ban ji ba, ban gani ba. Ka sa an kashe amininka da ya fi kusanci da kai, sannan ‘yar da aka baka riƙo amana, ita ma ka sa a kashe ta. Tir da halinka wallahi Alhaji.
Oh. To, kai ne ɗan wannan su da ya rage kenan ƙwaya ɗaya. Wake ɗaya ɓata gari. Bahijja, kina jin su kuma?
Dadi, ba abin da zan iya fahimta a yanzu. Babu abin da zan iya maka. Dama akan wannan duk kake yin wannan abubuwa? Ai Dadi da ka gaya min. Saboda haka yanzu bakin alƙalami ya riga ya bushe, ba abin da zan iya maka.
Bahijja, a yi min arziki ko wata ɗaya ne na ci dukiya. Da ɗan tsoma sai da tausayi sai da na gama tattara kan dalilai na tattara wani da suke na saka to kika bari wahala haɗa su ba. Ko yanzu dan girman Allah. Ka duba wahalar da nake kai a taimaka mu.
Ba ruwanmu da wannan. Ba abin da ya mana daɗi. Ka san da haka da ka ci amana?
Inna lillahi wa
Ke kam.
Babu matsala wani.
Je, kun je can kayan bayani.
Ke ƙawata, zo ki ga wani labari da na gani yanzu a social media.
Dama Alhaji duk shi yake kitsa wannan abubuwan. Dama Alhaji ba shi ya haifi Bahijja ba?
Ke ni fa na ma kasa yarda da wannan labarin, duk kaina ya.
To saboda me? Gashi an gani a social media.
Wannan ne abin mamaki.
Allah sarki Bahijja.
Allah da ya kyauta.
Amin amin.
Kaga Salisu. Dama Alhaji Sunusi ne yasa aka masa shari'a kore shi daga makaranta, kaga labari yanzu.
Eh, ni ma abin da nake gani kenan yanzu ai.
A'a.
Amma abin nan bai yi daɗi ba gaskiya.
Mai ƙoƙarin ajin wallahi.
Gayan ba ruwan shi fa.
Allah zai saka mai.
Gaskiya ne, ai za su gani, za su ga sakayyan tun daga nan.
A wannan ƙasar tamu in mutum ba shi da kowa ya zama ba kowa ba wallahi.
Shi yasa gaba ɗaya ni harkokin rayuwar nan sun fita ma a kaina gaba ɗaya.
Duba yadda aka mai wulaƙanci.
Allah da iko yake. Allah bayan da zai iya ba. Gashi Allah bai nuna mana baban gida ba, kuma Allah ya nuna mana zuri'ansa. Salisu, kai abin da ake so. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muku albarka.
Amin.
To yanzu kun yake shawara zama a nan garin ne ko ya ake ciki?
A'a, ranka ya daɗe. Har yanzu ba mu yanke shawara ba. Sakamakon ita ma ba ta gama karatunta ba, kuma ni ma ban gama ba.
Gaskiya ne. Karatu abun ayi ne. Don shi ne cin ribar rayuwa. Inda aka yi karatu an yi abin da ake so.
Amma ranka ya daɗe, ai magana karatu kuma ta ƙare. Irin wannan yarinya, ai karatun ta gidan mijinta ranka ya daɗe. Ka dubi ta gari.
Maganar ka gaskiya ne. Tana da masoyi ne? To, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shi muku albarka. To, shikenan, na fahimci abin da kuke so. Abin da za a yi, tunda ka ga yanzu ga yanda Allah ta kasance da su. Ba su da kowa a garin nan sai Allah shi. Mu kuma duk wani shawaran da ya dace a ba su za mu ba su da izinin Allah.
Insha Allah.
Yawwa. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ya sunanta?
Sunanta Bahijja.
To, Allah ya raya Bahijja. Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Bahijja, na yi miki laifi.
Wani irin laifi ka yi min? Ni dai baka taɓa yi min laifi ba. In ma kuma ka yi min ban sani ba, na yafe maka.
Kar ki saurin yafe min har sai kin ji girman laifi.
To ina sauraron ka.
Akwai wata yarinya a ƙauyen nan namu, sunanta Liba. Mun yi alƙawarin aure da ita har rijiya ta faɗa saboda ni.
Ba komai. Na yarda, na amince ka aure ta. Sai a ɗaura mana aure da ni da ita. Sai ka haɗa mu duk gabaki ɗaya mu koma birni da zama.
Gaskiya ne, na ji daɗin samun mace mai kamala da tausayi irin ki.
Ni ma na ji daɗi sosai da samun namiji jarumi irin ka.
Ya saka mutanen gari da
Kina raina. Kina raina, babu mai taɓa mini ke kanwata, dare rana ni da ke muna nan tare har abada.
Kana raina, babu mai raba ni da kai yayana, dare rana ni da kai muna nan tare har abada.
Take za ta kasa.
A kalamai na sautin son ka nake ta fitarwa, lakanin ƙauna naka kawai ni nai shanyewa, matsaloli na kai ɗaya ne mai magancewa, saka na zuciya kar da ka bar ni na sha wuya, a raina baya kai, kai ɗaya zan waɗa wainiya, saƙon san ka zuciyata ta amsa.
Sarauniya, kin kama jijiyar numfashi, sai da ke zan da rayuwa mai taushi. Dole ne in zama gare ki mai lallashi, ko ina kika ratsa sai gurin yayi kamshi. Cikin jiki na kin mamaye shi tare da kamshi, kice na turo dan Allah kar kice na kosa.
Ku kalli gwanina wanda ba kamar sha rayuwata, ya wuce kowa a cikin samari ya yi rata. Shi na daban ne ba waninsa wanda akan kamanta. Mai tsada dukiya kuɗi ba sa sayan sa. Nai dace tun da zuciyarsa da ni ta ɗarsa. Ya muku nisa masu sarrafa ni da sahibina. Lalalala ya yi muku nisa.
Pizongo Lyrics.
On the mix is Samanga.
Ɗan sanabin masoyi shi sanabi.